Option number two, za ki tashi ki je ki same shi, kina mai wasa. Ki taɓa shi, gida na fi son ci fa. Kuma ba a hana uwar gida fa. Ki rika yi mishi maganganu masu daɗi: "Haba my sweetie, my honey, my bandi, my chingomdi, my biskiti, my eklesi, my chocolate." Kina dan yi mai magana haka, zai har zuwa rungume ka mana. Ki dan fara rungumar shi, kina dan tattaɓa jikin shi kaɗan kaɗan, kina dan yi mishi wasa, yana dan jin daɗin wasan da kike mishi, yana dan gamsuwa dan wasan da ake yi. Kina dan tattaɓa shi duka jikin shi, daga nan har ki je kasa karkashin wandon shi, kin gane, dan zare belt ɗin nan in ya saka wando ne ko jeans ko wani abu makamancin haka. In kuma ya saka jallabiya ne, sai a fara zare mazargi. Kin gane abin da nake nufi? Ki fara zare mazargin shi, kina zare mazargi, kina cire mazargin nan, kina zare mazargin nan a hankali a hankali, kina yi mai, kina gaya mai magana mai daɗi, yana jin magana ɗin nan. Wani namiji, he gets turned on by abin da kike faɗa. Of course, na gaya muku akwai abubuwa da yawan da zaki, amma akwai namijin da sai in kina bin shi, kina gaya mishi ko a kunnen shi irin "I love you, baby, na saka ci ni, fuck me dirty, daddy, sweetie, honey", irin wayannan maganganu. Akwai wanda suke son irin wayannan maganganu totally, nake ga muku wannan abu. So za ki fara mishi irin wayannan maganganu, "Daddy, baby, sweetie, honey", a kunnen shi, kina mishi duka irin wayannan maganganu, kina taɓa kan buran shi, kina ɗan shan bayan kunnuwan shi. Ba wai na ce ki ciji kunnen shi ba fa, bayan kunnen ɗin tana haka zaki ta lasa, kina lasa, kina ɗan taɓa kan ƴaƴan gwaiwan shi, yana ɗan ji, yana ɗan jin daɗi, yana ɗan tsubi tsubi. Kafin ki ankara ki ga abin ki yana miƙewa tsirit tsirit tsirit, yana ɗan miƙewa, yana ɗan miƙewa, yana ɗan miƙewa. In ya miƙe ɗin nan, ki nemi coconut oil, kamar da na ga muku ko da yaushe, ki ɗan sa coconut oil, kina ɗan haka da coconut oil ɗinki, za ki kalla bura ya miƙe, ya sai straight kamar igiya. In ya miƙe, sai me? Kin san sauran abin da zaki yi, sai ci, ba abin da zaki jira kuma. So da haka zaki ki kama mai gida, ki ci shi a lokacin da kike so, kuma a haka ake tada bura. Ku koyi iya lafazi mai daɗi, lafazin ku ya tafi da daidai da lokacin da kuke wasa da shi, sorry, kuke wasa da shi, kuke taba shi ko wani abu makamancin haka, ya tafi da daidai lokacin da kuke duka wannan. Ku yi balancing din equation da a da yaushe, so that in ya tashi cinki zai ji daɗin cinki, and at the same time zai gamsar da ke, kuma za ku gamsar da juna.
Wata mata ne ta tura min message, tana gaya mu akan cewa an gaya mata akan cewa wai yawan ci yana sa mace ta tsufa. So shine na ce bari mu muku bayani akai, amma kafin na mu yi bayani, ina so ku subscribe, ku yi like na videos ɗin. Amfanin cin gindi tsakanin ma'aurata, abin da yasa ya kamata ku ta cin juna da kyau da kyau. Aha, na farko, akwai dalilai da yawa, amma ba dalili wanda zai sa kar ka ci gindi, in ba dai ko kin gaji ko kuma ba kya so bane. Amma shi cin gindi bai da wani illa a wurin namiji ko kuma ya mace. Na farko, cin gindi ba zai saki tsufa ba. Kun ga, da wanda yake cin matar shi kowane rana da wanda yake exercise kowane rana duka ɗaya ne. So waɗanda ma suke da hawan jini ko kuma suke da ciwon siga ko kuma suke da wasu cututtuka kamar haka, sai a ce musu akan cewa wai kar su ci gindi da yawa, yana triggering heart attack. Za ka ci gindi daidai da yadda karfinka zai iya ɗauka ne. In ba dai kai overdoing ɗin shi ba, ba abin da zai sa cin gindi ya yi leading to heart attack. Na farko, in kana cin gindi kowane rana, a ce kamar sau biyu a rana, in ka tashi da safe kafin kai sallah ka ci gindi, ka kara ka ci gindi kafin ka kwanta da dare, za ka kara shekara kusan 20 akan shekarunka. Cin gindi yana da amfani sosai. Shi sa na gaya mata, na ce akan cewa ko za a auri mijinta ne, ni da ita, in ya ci ni yau, gobe sai ya ci ta. Ce a'a, ba zai yiwu ba. To shikenan, ba komai, ba zan auri mijinki ba, amma sai ki bar shi ya kara aure in ba za ki iya ba, saboda cin gindi yana da amfani da yawa a wurin ya mace. In namiji yana cinki, me yasa yarinya in tana gidansu za ku kalla skin ɗinta yana nan baki kirin ko kuma pimples duka fuska? Once ta yi aure, ta yi settling, za ku kalla hips ya fito, skin ya canza color, skin yana walkiya. Kuna ganin fuska na yana nan dabbar dabbar nan, duka don rashin ci ne. Billahi lazi, da ce ana ɗana mun bura yadda ya kamata.
Ba za ku gani na yi dabare dabare ba. Za ku gani fresh. Bura yana da kyau. Cin gindi yana da kyau. In kina samun bura, skin ɗinki zai zauna fresh. Na farko kenan. Na biyu, ba za ki samu mental health issues ba, ba za ki samu anxiety ba, ba za ki samu wani ciwo ta nan, ciwo ta can. Kai ma namiji za ka fi jin kanka da lafiya. In ka je wurin aiki ko wurin sana'arka, kasuwancinka, ka dawo, in ka samu ka ci abinci da kyau, ka ci gindi, ya kake ci kai ma a jikinka, za ka ji kanka lafiya ya dawo bumbum. To wannan karya ne wanda ake gaya mana lokacin da muke yara. Ni ma an gaya mun, iyayena ni ma sun gaya mun, sun ce ma akan cewa har da nake girma na ɗauka akan cewa in ana cin gindi ko kuma ana yawan cin mace sosai, yana sa ta tana tsufa. Rashin ci shi yake kawo tsufa. Cin gindi sai dai mai da ke fresh, ya mai da ke yarinya, billahi lazi. Banda hakan nan, system ɗinki ba zai zama dehydrated ba a ko da yaushe. Sai dai ana cin gindi, sannan kuma a tsaya ana calculation, ba wai ana ci ba calculation ba. Kun ga na farko, kai namiji ka tsaya da matanka a gida ka ci ta, in ba zai ishe ka ba ka kara uku, ka danna akan wanda take gida, ya fi maka. Kar ka je waje don na ce akan cewa a ci gindi, ka je kana samun kowane irin datti, kazanta, kana ci, ka kwaso ciwo ka kawo cikin gidanka, ka zo ka ba matanka. In matanka ba za ta iya riƙe capacity buranka ba, ka kara mata. In aljihunka zai iya karawa. Saboda kun ga ma, kai kana cin gindi, yaran da kake kawo duniya ba wai ba ƙaramin gudu suka yi ba fa, sperm ne fa zai gudu, yana gudu sosai fa kafin nan ya je shiga cikin ovaries ɗin nan, kafin nan har mace ta samu ta haihu. Saboda haka ba wai tun daga ciki yaro ya fara shan wahala sannan ya zo duniyan nan a zo a bashi wahala ba. In ka san ba za ka iya ka ciyar da yaro har ka yi mishi sutura, ka mishi karatu yadda ya kamata, ka bashi tarbiyya yadda ya kamata ba, kar ka ma fara. Kar ka ma fara ce akan cewa za ka bar matarka ku ta cin juna ba family planning. Yana da amfani in ma za a ci gindin a yi family planning, amma duk wanda ya ce akan cewa cin gindi bai da kyau ko yana sa mace tsufa, ni nake faɗan wannan abun akan cewa babban makaryaci ne. Ba inda cin gindi zai sa ki tsufa, kuma cin gindi baya taɓa sa mace ciwo. Akwai lokacin da aka ce, aka gaya mana, ba zan manta ba, aka ce akan cewa wai akwai matan da ake cin su, in ci yayi miki yawa sai gaban ki ya ta ruwa. Maza, ku faɗi tsakaninku da Allah, wani irin mace kuka fi so? Ba mace mai ruwa ba? Mace mai ruwa sha'awa ne kenan yayi miki yawa. Saboda haka ba wani abin da zaki ji kunya ba ne, sai ki sayi fa, akwai wani abin da ake sawa pant liner, sai ki saka a jikin pant ɗinki. Saboda durin ki yayi ruwa. Har sayan magani ake don a samu ruwan nan. Don kin samu ke gindin ki yana ruwa, sai a ce miki akan cewa haramun ne. A'a, gindi mai ruwa is the best. Gindin ki namiji ya shiga yana jin ruwa yana pos, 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 pus, kukus, pus, ba abin da namiji ya fi so kamar wannan. So duk wanda ya fito ya zo wai yana wani magana akan cewa wai a'a, kar ki bari ki yi ruwa da yawa, waye waye, duka karya ne. Gindi kala kala ne, duri iri iri ne. Akwai durin da yake nan a bushe, akwai durin da yake da ruwa, akwai durin da yake sake, akwai durin da yake matse. Kullum ina gaya muku. Amma namiji yana son duri mai ruwa. So saboda haka duka waɗannan abubuwan an gaya mana mu ma. Ba zan manta ba lokacin da nake tashiwa da nonuwa na suke nan kanana, kafin na su dawo wannan size ɗin nan. Kunya nake ji, ba na iya fita, saboda aka gaya ma akan cewa in nonon yarinya ya fara fitowa, akan cewa ta san namiji. Ni kuma ni ina gana ba na so a ce na san namiji, saboda haka muka yi ta ɗaukar murciya, muka yi ta dannawa akan kirjinmu saboda kar nonuwa su fita. Bai hana nono ya fito ba. To is the same thing wajen maganan cin gindi. Cin gindi yana kara appetite wajen cin abinci. The moment in dai mace ta ciyu da kyau, yunwa zai fara kama ta. Ko ba ka da appetite kai ma namiji na cin abinci, wallahi in dai ka ci mace, ka ci ta, ka mata correct ci, wallahi za ka ji appetite, wani appetite ya tashi maka daga ko ina ne, ba za ka ma sani ba, za ka nemi kawai abinci ka fara ci. Cin gindi yana da ga lada, wayyo, ga daɗi ga lada. Shi sa nake son yi aure. Yanzu na gaya mata, na ce akan cewa ta kawo mijinta mu raba ni da ita, ta ce min a'a. Ita dai kan ba ta shawara. To ga shawarar na baki, ba baki wani abin da ba daidai ba, saboda kina ba mijinki gindi yadda ya kamata.
Yana da kyau. Amma ku kuma mazan, ba wai don na ce ku yi ta danna duri, ku yi ta cin gindi, ku yi ta cin gindi shine za ka je matarka ba ta so ka ce dole sai ta yi, matarka hankalinta ba kwance ba ka ce dole. Cin gindi yana daɗi in mace da miji dukansu biyu suna cikin ra'ayi, suna so su ci. In a wannan lokacin ne aka ci juna, za ka ga yana da daɗi. Amma in dai mutum ɗaya ne ke sha'awan, ba dole bane ma ta yi ruwa, za ka ganta a bushe. So saboda haka maganar shawara ko wani wayewa a kan batu, in ba za ki iya ki bashi gindin ba, ki bashi ya auri wata mata. In ba za ki iya ba kuma ki bashi ya auri wata mata. To wallahi tallahi ki koyi cin gindi in yana da jaraba da yawa, saboda ba laifi bane. Ba wani laifi a cikin. Ni nake gaya miki wannan abun din, duk wani da ya ga dama zai karyata ni. Ba zan karyatu ba, mun san gaskiya ne. Wannan ana gaya ma yara ne don saboda kar su iskanci, kar su lalace tun suna yara. Kuma ni ma na yi supporting don na haifi yara na yau, abin da ni ma zan gaya musu kenan. Akan cewa eh aka ci ki zai sa ki tsufa da wuri, ba ma irin karyan duniyar nan da ba zan musu ba. Eh, gaskiyar magana din kenan. Dukkan iyayen mu sun gaya mana dukkan abubuwa, amma mun sani. Wallahi yanzu kan na riga na sani akan cewa cin gindi shine komai. Ku ci, ku ci, ku ci, ku ci tsakanin ma'aurata. In dai har kuna da aure, auren halal, to wallahi ku ci gindi, ba haramun bane. Ki bari ya ci ki, in kin tsufa ma. Wai don ta ya za a yi ma ci ya sa tsufa? Amma.